Fitaccen mawaƙin Arewa DJ AB ya gamu da suka mai zafi bayan ya saki bidiyon da ya buƙaci 'yan Najeriya su biya haraji. Mabiyan DJ AB sun nuna rashin jin daɗin bidiyon da ya saki, suna ganin cewa bai dace ya yi wannan maganar yanzu ba. DJ AB ya kare kansa yana mai cewa biyan haraji wajibi ne, amma mabiyansa sun yi barazanar daina bibiyar waƙoƙinsa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Fitaccen mawaƙin hip hop na Arewa Haruna Abdullahi, wanda aka fi sani da DJ AB, ya gamu da fushin 'yan social media bayan ya saki wani bidiyo kan biyan haraji. DJ AB na shan suka saboda ya saki bidiyonsa a daidai lokacin da ake ci gaba da adawa da ƙudurorin gyaran haraji na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wanne bidiyo ne ya jawo wa DJ AB zagi? A ranar 11 ga watan Disamban 2024, DJ AB ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Facebook wanda ya yi wa taken "Mu biya haraji domin gina Najeriya da muke fata."
Northern Nigeria, home to a vibrant economy driven by SMEs. But for us to reach our highest potentials, we must engage ourselves in nation building by paying our taxes. Taxes are not just obligations, they are our investments in building the country of our dreams. When we fulfill our tax obligations, we provide government the resources it needs to provide us good roads, quality and affordable healthcare, quality and affordable education, security and a good environment for us to do business. What are your tax obligations? File your returns, declare your income, pay your appropriate taxes. Let us play our part in building a stronger Nigeria. Be tax compliant.
A cikin bidiyon, mawaƙin ya yi maganganun da suka nuna muhimmancin biyan haraji da kuma amfanin da ake yi da kuɗaɗen harajin da aka tara. Mawaƙi DJ AB ya buƙaci 'yan Najeriya da su haɗa kai da hukumar tattara haraji ta ƙasa wajen biyan haƙƙoƙinsu na haraji domin samar da ababen more rayuwa. 'Yan Arewa sun yi wa DJ AB ta tas. To sai dai da alama wannan bidiyo na DJ AB bai yi wa masu bibiyarsa daɗi ba, inda mafi akasari suka nuna rashin jin daɗinsu a kan maganganun da ya yi. Mabiyan DJ AB, waɗanda yawancinsu 'yan yankin Arewa ne, sun yi barazanar daina bibiyar waƙoƙinsa, yayin da wasu kuma ke ruwan tsinuwa a kansa. Ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin masu bibiyarsa da Yaura TV ta tattaro muku. Wani mai suna Abdullahi Hussaini yana cewa biyan haraji ba matsala ba ne, amma me za mu amfana da shi bayan mun biya? Ya kamata ka bi a sannu ko ka rasa mabiyanka saboda ka yi maganar a lokacin da bata dace ba. Shi kuwa wani Mukutar Umar cewa yake yi, biyan haraji ba siyasa ba ne, haƙƙi ne da ya rataya a kan duk ɗan ƙasa, ban ga laifin wannan bidiyo ba. Shi ma wannan dai mai suna Mubarak Bashir cewa yake yi, ba ka da lafiya, shi ya sa san ban wani damu da kai ba. Abin mamaki ne mutum kamar ka, ka fito kana wa'azi akan biyan haraji bayan ka san halin da aka jefa ƙasar. Shi ko wannan El Yakub Muhammad cewa yake yi, AB ka janye jiki daga siyasa, dole ne yanzu ka kare sana'arka, kaga wannan bidiyo da ka saki har ya sa na rage ƙaunar waƙoƙinka. Shi ma wani Usama cewa yake yi, gaskiya babban yaya baka da kishin Arewa wallahi, ku dai idan jifa ta tsallake kanku to ta faɗa kan ma koma waye.